A bidiyon mu ne za mu na muku ta yadda za ku iya buɗe broker ta forex trading. Wacce wannan broker idan ka yi amfani ta tana da sauƙin aiki. Na farko, yadda za ka iya shigar da kuɗinka, za ka iya shigar da kuɗi ne mafi ƙaranci $10, saɓanin wasu broker za ka sai ka shigar da kuɗin da ya haura $10. Sannan na biyu kuma, wannan broker amfani da shi ne za ka iya shigar da kuɗi a kowane lokaci, ba wasu ranar weekend ba. Kamar da muka sani, wasu broker na forex ba zai ka shigar da kuɗi ba ranar weekend, ma'ana Asabar da Lahadi, dole sai ranar aiki. Haka nan za ka yi withdraw, ba zai ka iya cire kuɗinka ba, dole kuɗinka still sai ka jira ranar aiki, wanda ko da uzurin kuɗi ya kama ka, ba zai ka iya cire wannan kuɗi ba. Wannan broker ta baka dama ka iya cire kuɗinka a kowane lokaci, kuma ta baka dama ka iya shigar da kuɗinka a kowane lokaci. Sannan da daɗawa, wannan broker muddin ka riga kai registration da ita, kuma musamman kana da abokai da suke kasuwancin forex, idan ka ba su link suka registration, duk wanda ya trading zaka samu commission mai kyau, ma'ana suna ba da commission mai yawa. So da haka wanda ke da ra'ayin yin registration wannan broker shine ka kallo ne bidiyo tun daga farko a ƙarshe yadda zamu nuna maka yadda zaka registration da wannan broker. Idan kana da ra'ayin shiga wannan broker ko zaka yi amfani da wannan broker, shine zaka yi amfani da link namu a cikin wannan description wannan bidiyo, ko kuma ka duba cikin ƙasan comment zaka fitar da link ɗin. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai bako ne, idan ke bakuwa ce a cikin wannan channel ta mai albarka, wato channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da gwarzo ƙasa ko ta kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon videos namu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. So da zaka registration da wannan broker a nan wurin shine zaka shiga wajen description na wannan bidiyo ko kuma ka shiga wajen comment na wannan bidiyo. Ya zaka iya ganin description na wannan bidiyo shine bayan ka riga da ka shigo a nan gurin, gashi zaka danna wannan wurin. Bayan ka danna, zai buɗe maka nan. Da ka danna, still zai ƙara da ga alamar more, zaka danna kan link din. So idan ba ga link a nan ba, zaka je kasan comment, ga comment a nan gurin. Bayan ka danna kan comment, so the same thing, za ka ga link din. Kafin ka ɗauki wannan link, mara buƙata ka ɗauki wannan referral code din, domin za su tambaye ka ka sa musu referral code. Gashi nan za mu ga akwai small b4r TSZOMZ3. Za ka ɗauki referral code. Bayan ka ɗauka, sai ka zo ka danna wannan link kamar da kake gani a wajen comment ko kuma wajen description wannan bidiyo. So bayan ka danna, zai ka zuwa fuska na gaba. Wannan link zai kawo wannan fuska. A nan gun za mu danna wannan gun da aka saka register. Bayan ka taɓa kan register, zai buɗe maka fuska na gaba. Fuska ta buɗe maka. A nan gun za su tambaye ka me sunan ƙasar ka, zaka taɓa, zaka zaɓi ƙasar ka. Nan zaka saka email address ɗinka, nan kuma zaka saka password da zaka yi amfani da shi. A nan ƙasar da muke kallo kuma ga wani alama nan, ga shi wajen partnership code. Nan gurin shi zaka danna. Bayan ka danna, zai kawo maka box. An ne zaka saka wani referral ID da muka ce ka ɗauko sa a wajen comment. Gashi za mu danne. Bayan ka danna, zaka yi pasting. So wannan shine code da zaka saka a wurin. Sai ka dawo sama, sai ka zaɓi nan. In ka zaɓa, zaka zaɓi ƙasar ka. Gashi mun danna, za mu zaɓi ƙasar da kake. Sai ka duba kana wani ƙasa ne. Mu nan muna Najeriya, za mu saka Najeriya. Da haka za mu select Najeriya. So bayan mun zaɓi Najeriya kamar haka, za mu danna. Bayan mun danna, zai zama to ƙasar mu ta hau. In kuma kana wata ƙasa, kai ma sai ka zaɓi ƙasar ka ka danna. Gaba nan zaka saka email address na kake amfani da shi ne, kuma ka saka password. So zan saka email address. Gashi na riga na saka email ɗina ko na sa password. Ta za ka saka password? Ana so ka saka strong password. Ya za ka iya saka strong password a nan wurin shine ana so ka fara saka farkon sunanka. Misali, idan sunanka Musa, ka fara sa capital M, sai kuma ka sa small u, sai kuma ka saka lambobi guda shida. Idan kuma sunanka Ibrahim, za ka fara sa capital I, sai ka sa small b, sai kuma ka saka lambobi guda shida. Wannan shine da ake rubuta strong password. Bayan ka danna gaba, daga nan next na gaba za ka danna zuwa continue ne kamar da muke gani. Gashi za ka danna continue. Gashi na danna continue, zai kai mu zuwa fuska na gaba. Gama wannan gurin zai kawo mana. A nan gurin zamu ga gashi akwai demo account, sannan kuma akwai wato real account. Nan demo na real. Da haka zamu danna kan real account. Wannan gurin nan zamu taba. Bayan mun danna, zai kai mu zuwa ga fuska na gaba. Gama kawo wannan fuska. A nan gurin ka riga da ka gama registration, amma zamu ga wajen yadda za ka yi payment ɗinka, za ga gaba ɗaya saka maka lock kwaɗo. Da haka sai ka riga da ka yi verification, za su ma kai completing profile ɗinka. Za ka danna kan nan gurin. Bayan ka danna kan profile, complete profile, zai kai ka zuwa fuska na gaba. Mun sana maka cewa sauran abubuwa guda uku ya zamanto ka iya shigar da kuɗi zuwa cikin wannan broker ta Exness. A nan sun ce za ka tabbatar musu da email address ɗinka, ma'ana ka sa musu confirmation na email address, sannan ka sa musu number waya, sai kuma ka cike musu information ɗinka. Za ka ce za ka danna nan gurin "Get started now", za ka saka shi. Then da za nan da farko za mu danna "Get started now". Gashi, ma'ana za mu yi confirming, mu yi verify yanzu. Yanzu nan za su tura mana me? Za su tura mana da sako zuwa cikin email address ɗinmu. Za mu je mu ɗauko code ɗin, sai mu shigar da shi. Bari mu koma cikin Gmail ɗin. Sun tura mana code, za mu kwafi wannan code ɗin, sai mu je mu shigar da shi can. Gashi mun gama sa code ɗin mu, za mu danna zuwa continue. Cewa already email address ɗin ya riga ya confirming. Next na gaba shine number waya. Za mu ƙara danna kuma shi ma confirm phone number.
Haka za mu danna confirm phone number. Gashi mun danna, za su kai mu zuwa gun da za mu saka number wayar mu. A nan za mu sa number wayar mu. Za ka cire ziron ka na farko, kana 080 sai ka cire ziron farko, kana da 070 sai ka cire ziron farko, 090 sai ka cire ziron farko. A nan gun in ka tashi za su tambaye kan cewa ta yaya su tura maka code ɗinka. Za su tura maka code ɗinka ne ta wasiƙa, kuma za su tura maka code ɗinka ne ta kira. Da haka zan basa ta wasiƙa, za su tura mana da code ɗin mu ta nan. Gashi bayan mun sa number wayar mu, za mu danna zuwa continue, za su kai mu zuwa fuska na gaba. Ga mun sa continue. So za nan gun za mu ga sun ce za mu tura mana da code ta cikin wannan number wayan domin mu yi linking. Da haka za mu je za su tura mana code. Tura mana da code, za mu danna copy. Bayan mun danna copy, gashi za mu danna domin shigar da wannan code ɗin. Gashi mun sa code ɗin mu, sai kuma da mu danna confirm ko in ce continue, zai kai mu zuwa fuska na gaba. So za mu ga mun riga da mun cika abubuwa guda biyu. Mun riga da mun saka email, mun yi confirming phone number, sura mai sura information ɗinmu number 3 za mu sa shi ma complete now. Da gashi mun danna. Zai buƙaci ka saka, za su buƙaci ka sa wato full name ɗinka, ma'ana sunanka da kake amfani da shi. Abin da ake buƙata shine ka sa sunanka da ya daidai da sunanka na banki, domin shigar da kuɗi suna amfani da wani suna ne da ka buɗe wannan account da shi, sannan kuma wani suna ne kake da shi a bankin ka. Da haka anan gurin sunan da ake saka, mutum zai saka sunan da yi daidai da sunan da yake kan bankin sa. Idan sunanka da kake kan banki shi zaka ɗora masa nan. Zan cika information ina. Na gama saka information ina, zan danna zuwa continue next kenan. Gashi na danna domin su kai ni page na gaba. Tambayoyi da su maka anan kamar da muke kallo, kana zuwa ka danna kan investment. Gashi bayan ka danna zai kai ka zuwa next page. Biyu zaka danna musu zuwa wannan na biyun, empowerment and business. Still zaka danna continue. Zaka danna wannan na ƙasan nan, 0 to 20 US dollars. Daga nan na gaba zaka sake danna. In ka so zaka iya ce musu ɗalibi ne kai, in ka so kuma zaka ce musu baka da aiki. So zaka iya zaɓen kowane daga ciki. Misali zan iya cewa misali ɗalibi ne ni. Gashi mun danna. Then the same thing ma su ƙara cewa nawa kake samu. The same thing zamu zo mu ƙara danna na ƙasan nan, mafi ƙaranci. Then zai kai mu next fuska na gaba. Nan ga za ka sake zaɓa wannan na ƙasa da muke kallo. Gashi bayan mun zaɓa, the same thing za ka sake zaɓa wannan na ƙasan kamar da muke gani. Za ka sake zaɓa wannan na saman nan kamar da muke gani. A nan za mu zaɓi wannan na uku nan da muke gani. Daga nan zai kai mu na gaba. Me za ka trading? Za ka zaɓi wannan na biyu, ma'ana forex slash wato crypto pair forex. Wannan forex za ka zaɓa. Bayan mun zaɓa zai kai mu nan, sai mu damu na zuwa continue. Daga continue za mu je ya kai mu zuwa fuska na gaba. Gun still za ka sake zaɓa wannan na huɗun, na biyar. Wannan za mu zaɓa wanda yake da WhatsApp a jiki, shi za mu yi clicking. Ƙasa shi ma mu danna submit. Gashi zai kai mu zuwa fuska na gaba. A nan yana mana cewa already mun riga da mun sata komai ya riga da yayi, za mu iya shigar da kuɗi yanzu in mun so, kuma za mu iya verification. Sai mu danna kan wannan verify. Abin zama kamar yana da wahala, amma abu ne mai sauƙi in ka tsaya ka natsu. Nan gun za ka musu uploading document haka. Da haka abin da suke buƙata shine za ka yi amfani da national ID card. In baka national ID card, za ka yi amfani da national ID card ya zama plastic ko kuma name slip paper wanda ya fita clear. In ba wani ka yi amfani da international passport ko kuma ka yi amfani da driving license. Sannan kuma za su tambaye ka wajen proof of address, shi kuma sai ka saka musu misali NEPA bill ɗinka, ko kuma ka sa musu bank statement ɗinka ya zama to amma ɗan fita clear, ko ka je banki ka karɓa, ko kuma idan kana da online bank sai ka requesting bank statement na ranar, ya zama to an baka shi a page ɗaya, su tura ma shi through PDF bankin ka. Sannan ka kuma sai ka je ka shiga cikin email naka, sai ka buɗe, sai ka ɗan yi zooming ɗinsa kaɗan, sai ka yi screenshot. In ka screenshot, ba a so ka ɗora da screenshot ɗin, ana son za ka ɗora ya zama to ka tura maybe ta WhatsApp, ka irin yanke saman kar a ga alamar batir ko alamar network ɗin ka, zama to ba za a gane screenshot ba ne. To shi zaka tare da so da haka hoton ka zama ya fita clear. Kuma sannan abin da ake so a wajen ɗaukar national ID card ɗin, ya zama to kwana huɗu ya fita, gabar, yamma, kudu, arewa na jikin ID card ɗinka ana ganin sa. Kai zama to ka yi zooming duka ID card ɗin, ba za a iya ganin gefe da gefen, za a yi tunanin kamar maybe ko ka yi editing ɗinsa ne. So za ka sai ka zo ka danna upload. Bayan ka danna kan upload, so bayan ka danna kan wannan upload document ɗin, zai kai ka zuwa fuska na gaba. Gashi mun danna kamar da muke gani, zai kai mu zuwa next page. Maybe za su yi maka wannan tambayar. Abin da za ka yi, za ka danna na biyu, ma'ana wato za ka danna order. Bayan ka danna order, za ka tura next. Na gaba za ka zaɓi continue kamar da muke kallo, za mu danna kan continue. So abin da aka buƙata nan shine za su ce ka sa musu BVN ɗinka. Gashi. So me yasa suke haka wannan? Saboda su samu access da ya zamanto diyan da ka riga ka tashi musu transaction, ka tashi musu transfer, ya zamanto su san da cewar already da account ɗin ka yi amfani. Domin in an tashi making payment da wannan broker, ba zai ka yi amfani da account number wani ka tura kuɗi ba.
Dole sai dai ka amfani da bankin ka, ba zai ka amfani da bankin wani ba, domin shi saka ka ce ka buɗe bankin ya zama to ya yi daidai da sunan da ka buɗe wannan account ɗin da shi. So da hakan ka riga ka saba shi, ya zama to kuɗin ka ba zai shiga ba. Shi saka idan ka tashi buɗe, ka buɗe sunan daidai da sunan da ka sa bankin ka, ka sa biyan zuwa kai ka zuwa next. So da yake ni ba buɗe zan yi ba, original account wannan na riga na amfani da email na domin ne muku bayan da za ku gane. So wani shi da za ka yi verification. Next za su tambaye ka saka musu national ID card kamar nan faɗa za ka saka. Za ka hanyoyin suna da yawa, ba hanyoyin bane suke da yawa, mun riga muku daki daki ta yadda kowa zai gane. So da kada kai registration da wannan broker, tana da sauƙi kamar nan faɗa wurin yin trading. Za ka sa mata kuɗi mafi karanci $10. Idan ka tashi cire kuɗin ka, withdraw $3, daga $3 za ka iya cira, ko $3 ne ka za ka iya cira. Saɓanin wasu brokers da zaman to ba za ka iya cire kuɗi ba sai ya kai daloli masu yawa. So kuma sannan wannan za ta baka dama ka iya shigar da kuɗinka a kowane rana, ko akwai aiki ko ba aiki. Sannan na gaba kuma shine zai baka dama idan ka riga kai registration, ka ɗauki link ɗinka ka ba abokinka ya register, diyan da abokin ka riga ya trade, za ka rinka samun commission mai kyau, wanda ko shi kaɗai inda ka da members da misali suke trading na forex, ka ba su link ɗinka na wannan broker suka registration, ko su suna trading, zaman to kana samun commission. So har kuma ta kuna tare da channel ɗin YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon videos namu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe na da ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, mun gode. Wanda ya riga da ya registration maybe bai gane ba, ga number mu na akan wannan bidiyon, za ka iya mana magana. Kuma idan already kada ka registration da link namu, za ka yi magana ka ce ka registration da link namu, ina duba na tabbatar za mu iya saka a cikin group namu. Mun gode.